Naira 500,000 daga cikin zakka tashi ta bana, ya ce a ba kwamitin zakka na wannan masallaci. Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓi wannan dukiyar shi kuma ya tsarkake ta. To, har yanzu muna karanta Suratul Hud. Yau Allah ke gaya mana cewa mun zo ƙarshen mutanen Thamud wanda aka an aika musu Salih. Yani ka an mukhaffafa wa ismuha mahdhuf, ay ka annahum lam yaghnaw, wato kamar ba su wadatu ba, amma yuqimu, kamar dai ba su rayu a wuraren nan ba, fiha fi darihim, a gidajensu. Ala inna thamuda kafaru bi rabbihim, ala bu'dan li Thamud. To za a yi yekuwa a gaban mutane ranar tashin kiyama, kamar yadda za a yi ma mutanen Ad, to haka su ma mutanen yin Thamud. Ala, ku saurara cewa fa Thamud kafaru bi rabbihim, sun kafirta da ubangijinsu, kuma ku saurara cewa ai nisa, wato la'ana ta tabbata akan Thamud. Bi ghairi sarfin wa quri'a bi sarfin, yani li Thamudin ko li Thamuda, ala ma'ana alhayy wa qabila. Kafaru rabbahum, ko sun kafirta da ubangijinsu. To, thumma zakara fi ma yati, to abin da zai zo, zakara qissata Ibrahim alayhi salam, lakinnaha madhkuratun huna tawti'atan liqissati Lut la istiqlalan. To bayan an zo mana da maganar Ad, yanzu Thamud, an fara dai da mutanen Nuh, sannan Ad, Thamud, yanzu za zo mana qissa ta labari Annabi Ibrahim. Nan mala ya ce an zo da ita ne tauƙi'a, wato ana kamar wato share fage domin a shigo da kissan mutanen Lot. La istiqlalan, ba wai an zo da ita ba ne labari tsayayye shi kadai domin a nuna muna halaka mutanen da ke karyata annabawa, domin shi ba wasu mutane nashi tare da kiransu da yayi, walle a ce an halaka su don sun kibin shi. Walidhalika lam yadhkurha ala uslub ma qablaha, shi yasa ta zo da wani yanayi ba irin yanayin sauran annabawan da aka faɗa ba gabanin wa'annan wa ma ba'da hada bayan su. Qala Allah ta'ala: wa laqad ja'at rusuluna.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما، قال سلام، فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
To, wa laqad ja'at rusulana, lalle manzanninmu sun zo wa min mala'ikati thalatha, wato su guda uku ne, ala qawli Ibn Abbas radiyallahu anhu, wato Allah ya daɗe shi. Wato mala'ikun, wato manzanninmu sun zo wa Ibrahim. Wayannan mala'iku an ce su uku ne, ala suratul ghilman al-hisan al-wujuh, wato surar samari yara masu kyawun fuska. Kana bacci ya yi kyau ai, yana da kyau ai. Ala qawli Ibn Abbas, akan magana Ibn Abbas cewa su uku ne, ala surati gilman al-hisan al-wujuh, ga su yara samari, gilman wato yaro saurayi masu kyawun fuska, suka zo Ibrahim bil bushra, sun zo mishi da bushara. Wannan bushara shine bi Ishaq wa Yaqub ba'dahu, sun zo mishi da bushara cewa zai samu da wanda yake suna Ishaq, kuma Ishaq shi ma zai samu ɗa, wato zai samu jika wanda yake shine Yaqub ba'dahu. To daga zuwan su nan mala'ikun nan guda uku da suka zo, qalu salaman, nan salaman mansub masdar, sai suka ce salam mansub ala mai qaulul maqul, wato Allah ya gaya muna abin da suka gaya mishi ne. Me suka ce? Salam. Sai aka yi nasabin shi domin ya zan shine qaulul maqul. Qala salamun, shi ma sai ba su ansa ce salamun alaikum. Wannan alaikum ziyada ne domin khabar dole yana da mubtada. Salamun, suka daga zuwan su aminci, shi ma ya ce wani aminci.
Fa ma labitha an ja'a bi ijlin hanith. Bai tsaya ba, ya shiga ya ɗauko musu, ya zo musu bi ijl, wato ɗan maraƙi, haniz mashwi, wanda aka gasa, gasasshen saniya, wato ijl, ɗan maraƙi. Nan kun ga kenan mutane sun zo, bai san su ba, ya ga dai samari uku sun zo, daga zuwansu salam salam, shikenan sai magana ikramud daif. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wanda ke imani da Allah tashin kiyama ya girmama bakon shi ya zo. Ka san shi ba ka san shi ba, in dai mutum maka sallama ya ƙwanƙwasa gidanka ya zo, salamu alaikum, wa alaikum assalam, to ka girmama shi. Mafi karanci ka ɗan kuɗin ruwa masu sanyi ka ba shi. To ni salam, ai bai san su ba, baka san su ba, duk daif kuma annabi ce daif, duk in bako ya zo maka gida ka karrama shi. To matsalan nan ba san ko talauci ne dame ma kasan nan ba. Wani ya mun kuka ya ce kai kasan nan ba kwa girmama bako, bako zai zo wurinka ya sallama ku zauna awa ɗaya awa biyu ku ta magana, shi kenan ko ruwan sha ba zai baka ba. Ko ba haka? Amma kun ga su Larabawa dama kana zuwa ga shayi ga kahwa da ɗan dabino tam. Girmama bako wannan karamci ne ya kamata. Na san akwai talauci, amma duk da haka mu kyautata ma bako in ya zo. Yana daga cikin sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake ya yi imani. Sannan Annabi Ibrahim Khalilullah, duk cikin mutane Allah ya ɗauke shi khalil a nassin Qur'ani. Ma'ana Allah ya ɗauke shi aboki, kuma shine awwal man yuksa yawmal qiyamah. Kowa zai tashi zindir ba kaciya, tsirara ba kaciya ranar tashin kiyama. Wanda za a ɗauko tufa a bashi ya suturta kanshi na farko shine Annabi Ibrahim. To nan baƙo ya zo mishi, ya fita ya je ya ɗauko gasasshen sa. Wannan talaka ne? Saboda haka wai talaka fa ba abun gori ba ne. Kun ga abin da nufi? Domin da an yi wani zamani wai kai baka zama mutumin Allah sai ka zama da datti, bakinka cike da goro da wata ƴar ɗan mai ake kiran shi buzu, da datti, kuma kai dai baka son duniya. Wai shine wai kai waliyi. Kuma abin da aka gane irin wa'annan sun fi kowa son duniya, domin ka miƙa mishi ba zai karɓa ba? Zai karɓa. Ba zai iya zuwa yi aiki ba, sai dai ka bashi. Bayan Allah, Allah na azurta su. Annabi Ibrahim Khalilullah gashi nan arziki gare shi, wadatacce ne, bai bukatun komai wurin kowa, domin Allah ya lamushe mishi rayuwar shi. To duk wanda kuma man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wallahi ka ji tsoron Allah, Allah zai azurta ka inda baka tsammani. Shi yasa zan tsaya nan. Ina kiran makiyaya da suke daji. Akwai wani wuri da muka je, sun yi tambaya, wannan sulhun da kuke kira ya game gari ne gaba ɗaya Najeriya ko ko nan kawai ne suke tambaya. Sai wani a cikinsu ya tashi, wani kacal da saurayi, ya laici da yaron nan zai fito ma ya zo ya same mu. Ya ce in gaskiya muke yi ana so a yi sulhu, mu ma dubban mutanen da muke tsare da su suna nan cikin daji, mu ma mu sake su. Kuma dukan suka yi mai tafi. Abin da nake tsayawa nan nace don Allah ina roƙonsu daga wannan mimbari, don Allah duk wani wanda suka kama a cikin daji, don Allah su sake shi. Domin abin da za ka samu na kuɗi a hannun shi kuɗin kazanta ne. In ka yarda da Allah, ka yarda da Allah, ka dogara kan Allah, Allah zai ciyar da kai, zai azurta ka inda kai baka tsammani, amma baka kusantan Allah da barna, da kuɗin kazanta, kuɗi na sata, na cutan mutane. Ku sake su, ku ga abin da Allah zai muku.
Ku sake su kuma da niyya ta ƙwarai, mun sake ku lillahi liwajhillah, ku sake su ku ga abin da Allah zai muku. Na san su ma akwai mutane da yawa kakkame da yawa. To muna nan muna ƙoƙari mu ga su ma sake musu, kuma alhamdulillah ana samun nasara, ana fahimtar cewa za a sake musu mutanen su su ma. Saboda haka da Allah in ka zo fillacin nan ka ɗan tsaya ka su fahimci abin da ake nufi da gaske. Shi arziki na Allah ne, ba a son ka zama arzikinka kuɗin datti, kuɗin sata, kuɗin kidnapping, ina za ka je da shi? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duka naman da ya tsiro da kuɗin rashawa ko kuɗin haram to wuta ce tafi cancanta da shi. Amma an dogara kan Allah, kamar yanzu Annabi Ibrahim yadda dogara kan Allah, kun ga yadda Allah ya azurta shi, baƙi ma yake ba gasasshen rago sa don wadata. Allah ya wadatar da mu duniya da lahira. Tai falan ma ra'a.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
To falan ma ra'a aydiyahum, lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo ya kaddama musu wannan ijil, gasasshen rago, gasasshen sa, sai ya ga hannayensu la tasilu ilaihi, hannayensu bai ba su miƙa hannu su ci, za su ɗauka su ci. Nakirahum bi ma'ana ankarahum, da ya ga ba su miƙa hannu suna cin gasasshen sa ba, shikenan sai ya zama bai gane su, ankarahum, ya kyamace su. Wa aujasa ay admara fi nafsihi, kuma a ran shi ya samu minhum khifa, ya samu tsoro a cikin ran shi. Wani irin mutane ne wayannan? Domin adam mutum ka kawo mishi abinci a gidanka, domin kai kanka ma ka girmama shi, girmama ka da ci, sai ka ga bai sa hannun shi, khaufan, wato yana mai tsoro a cikin su. Wa inna ma khafa minhum li imtina'ihim min ta'amihi. Me yasa ji tsoron su? Domin sun ki ɗiban abincin shi. Fa khafa minhum khiyana, saboda haka sai fara tsoron za su yaudare shi. Domin duk wanda ka zo ka ba shi abinci ya ƙi ci, inda yana tunanin cewa kai ka sa mai sun, to shi ma zo maka da muguwar anniya kenan. Wanda ke ci abincinka kenan yana da wata muguwar anniya gare shi. To wannan yaudara yake tsoro, al'adatu kha'in, shine al'adar yawanci mai yaudara. Innahu la yakulu min at-ta'am alladhi yuqaddimu ilayhi, shi wanda ya zo da yaudara ba zai ci abincin da aka bashi ba. Li'annahu la ya'rifu annahu malaika, ko shi bai san cewa su mala'iku ba ne, balle ya san na inda mala'iku ba ne ibtida al'amr, da farko ba zai ma ɗauko abincin balle ya ba su ba. Walidha qaddama lahu ta'am, domin bai san su mala'iku ba ne ya ɗauko abinci kai musu, amma da ya sani ai ba zai ba mala'iki abinci ba, domin mala'iki bai ci bai sha. Walau Arafa annahum mala'ika lama qaddamahu, da ko ya san mala'iku ne ba zai kaddama musu wannan abinci ba. Lahum li'ilmihi ko annal mala'ikata la ya'kuluna wa la yashrabun, domin yana da ilimin cewa mala'iku ba sa ci ba sa sha. Wala ma khafa minhum, da kuma bai ji tsoron su ba inda ya san mala'iku ne. Qalu la takhaf, da suka ga alamun ya firgita ya ji tsoro, suka ce ma kaka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi Lut linuhlikuhum, kakka ji tsoro, an aiko mu ne zuwa mutanen Lut domin halaka su. Ba mun zo halaka ka ba ne, ba mun zo mu baka bishara ne, mu gaya maka abin da ya dace, amma ba mu zo mu cutar da kai ba, sai dai mutanen Lut su ne muna kan hanya za mu je mu halaka su. Wa imra'atuhu.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
To wa imra'atuhu, lokacin da yake zaune da bayan Allah ne suna magana, wa imra'atuhu imra'atu Ibrahim wa hiya Sara qa'imatun takhdimuhum, tana tsaye wato tana musu hidima. Fa dhahikat sururan, daga jin maganar su sai ta yi dariya, li zawali khawfi zawjiha ma'aha, Domin ko Allah ya kusan musu da wannan tsoro da suke ji tare da mijinta. Lima tabayyana al-amr anna ad-duyuf la yuriduna bihim khiyana. Da suka gane dai wayannan mala'iku ne an aiko su zuwa wurin wayansu mutane daban, sai ta yi dariya. Fa basharnaha, sai mala'ikun nan suka ce sai muka mata bishara bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub, wato ba'da Ishaq Yaqub, sai muka yi mata bishara da Ishaq, da kuma bayan Ishaq za a bata Yaqub bin nasbi, ai wa wahabnaha Yaqub min wara Ishaq, wato sai muka bata kyautar Yaqub bayan Ishaq. Wal ma'tuf alaihi wa quri'a bir raf'i wa Yaqub wal jar wal majrur qablahu khabaruhu. Fal bisharatu bi Ishaq li izalati huzniha min adam al walad. An mata bishara cewa za ta samu yaro Ishaq domin a cire mata wannan bakin cikin da take da shi na rashin samun ɗa. Wa bi Yaqub, kuma bishara da aka mata cewa wa min wara'ihi, bayan wannan Ishaq, bayan shi kuma Yaqub zai zo, bisharatan thaniya, akwai wata bishara ta biyu a ciki, annaha sata'ish hatta tara ko hatta tarahu wa qad ra'athu. Akwai wata bishara, a ce an mata bishara zaki haifi da Ishaq, shi kuma Ishaq ɗin nan zai haifi ɗa Yaqub, ga ta kusan kai shekara 100, wancan 99. To alhamdulillah kenan, in har za ta ga jikan ta, ashe akwai sauran kwanaki a gaba. Kun ga bishara biyu, bisharar ɗa da jika, jika ko da tsawon rai. Qalat ya wailata.
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
To qalat, da aka mata bushara, qalat ya wailata, ya kaitona, kalimatan tuqala inda amrun azim, ana cewa ya waita, ya laitani, ya wailata. In ana faɗa wannan ne akwai na azim, wal alif mubaddala min ya al idafa. A alidu, shin zan haihu wa ana ajuz, gani ni na zama tsohon mace tukub tukub, ta tsufa tukub tukub, ajuz. Li tis'atun wa tis'una sana, tana da shekara 99. Wa hadha ba'li shaykhan, wa hadha, gashi kuma wannan miji na shaykhan tsoho, lahu mi'atun aw 20 sana, yana da shekara 100 ko 20, 120. Wa nasabahu ala al-hal wal amil fiha ma fi hadha min al-ishara. Wa hadha ba'li shaykhan, inna hadha la shay'un ajib. Kai, lalle wannan al'amarin abun mamaki ne, gani tukub tukub zan haihu, kuma ga mijina ya tsufa shi ma tukub tukub, yaushe za mu a ce za mu haihu? Wannan inna hadha la shay'un ajib, wannan abun mamaki ne. Ai an yulad walad min al-haramain, wanda suka tsufa, haram ya tsufa ya tukub tukub, shine ya tsufa. Qalu.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Qalu ata'jabina min amri Allah. Da suka ce mata, sun mata bishara mala'iku, ita kuma ta ce za ta haihu, gashi ta tsufa. A ta'ajabina min amrillah, shin kina mamaki da al'amarin Allah? Wato in al'amarin Allah ne ba abun mamaki. In Allah yanke abu, to wurin Allah ba abin da ya buwaya. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, saboda ka rahama Allah da albarkokin Allah alaikum akan ku ahlal bait, ya ku mutanen gida. Innahu hamidun majid, domin shi Allah lalle hamidun mai yawan godiya ne, majid mai kuma mai daraja, mai ɗaukaka. Nan mala'iku suka mata salati, kowa ya gani daga nan, daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ɗauko salatin shi. Na ɗaya dai, rahmatullahi alaikum wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Ahlal bait, miji da mata su ne ahlal bait aslan, ra'asan, lugatan wa shar'an. Miji da mata su ne ahlal bait.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da matan shi su ne Ahlul Bait awwalan, sannan yaya su zo. Amma a ji a murguda a ce wai Ahlul Bait laysu, wai Ahlul Bait laysu, amma matan annabi wai laysu bi Ahlul Bait, dan dai kawai fitina. To lokacin da suke wannan addu'a daga Annabi Ibrahim sai matar shi, kuma ya kira su Ahlul Bait. Innahu hamidun, kuma mai yawan godiya ne, majid. Ya Ahlal baiti, bait Ibrahim, innahu Allah hamidun mahmudun, wato abun godewa ne. Ay yastahiqu an tahmaduhu listifa'ihi lakum, domin Allah ya zaɓe ku, ku gode mishi. Na hamid ma'ana Mahmud, fa'il ne bi ma'ana maf'ul. Majid karim, Allah mai karamci ne, bikum haythu basharakum bil walad, Allah ya muku bishara da yaro ba'da al-ajzi wa shaykhuha, bayan kun gaji, kun gaza, kuma kun tsufa, sannan wa'adin Allah ke zuwa. Kullum kai ga hankuri da Allah, baka san lokacin da Allah zai buɗe ba. Kada ka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, istajab li ahadikum ma lam ya'jal. In ka roki Allah abu ko, Allah zai ansa, matukan baka gaggauta ba. In ka gaggauta, to naka ne da Allah sai ya baka lokacin da kake so, sai Allah ya hana ka. Amma ka roki Allah amma baka san lokacin da zai zo ba. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Malik ya rawaito hadisan nan guda biyu na hadisi, an Abu Hamid, an Abu Humayd as-Sa'idi, annahu qala, annahum qalu, annabi ne ya zo ya ce sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, kaifa nusalli alaik, ya za mu maka salati? Fa qala qulu, shi manzo Allah ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. An tambaye annabi ake salati, wannan salati inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ake maka? Yace qulu, ku ce. Saboda haka wanda ke so yi ma annabi salati da Allah ya ce a yi a cikin Qur'ani, to dole ya yi shi yanda ya zo daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta yaya ne? Ga ruwaya biyu wurin Malik. In Malik ya ruwaito ruwaya, to ba a tambayan kuma waye ruwaito ta, domin ya haɗa ba kawai sanad ba, sanaduhu ali, da shi da tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga tabi'i sai sahabi, mutum nawa kenan? Mutum biyu. Shi yasa sanadun ali. Sannan kuma faqihi ne, yana fitar da hadisan shi da ilimi, ba kawai yana dan jarida ba kawai ya ripotin abin da ya gani, sai ya tantance ma yakun salih lil muslimin. Shi yasa duk hadisan da za su kawo rikici a tsakanin musulmai, shi da kanshi zai ce wa yakrahu riwayatuha, kada ruwaito, domin musulmi ba su gane ba, a ba su. To shi ruwaito wannan hadis na salatin annabi. Hadisi na biyu, an Abi Mas'ud al-Ansari annahu qala atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi majlis Sa'ad bin Ubada, majlis al-Ansar, annabi ya zo. Wa qala lahu Bashir bin Sa'ad, amarna Allah an nusalli alayk, Allah ya yi mana umarnin cewa mu yi maka salati ya Rasulullah, fa kaifa nusalli alayk, ya za mu maka wannan salati? Qala fa sakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta tamannaina annahu lam yas'alhu. Sai annabi da aka ce za mu masa salati sai shuru, har su masu tambayan suka yi fatan da ma ba su tambaye shi ba. Sun maƙal, sai daga baya ce ƙulu, shi ma umarni, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu kama alimtum. Ga yadda ake mun salati, amma salam, assalamu alaikum kamar da kuka saba. To wannan ya kulle ƙofa, in dai bautawa Allah za ka yi, to kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan salati a ibada kada kake a cikin sallah. Wala yujzi'u ghayruhu, duk wani salati ba wannan ba bai wadatarwa cikin sallah. Allah ya taimake mu.
Alaga ta malam, ga mai musulunta namiji.
To me kake ji? Hausa? To kai ce ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kana ba da shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma kana ba da shaida Muhammad manzon shi ne. Saboda haka ka zama musulmi da wannan shaida. Me sunanka? Moses. Moses ma'ana shi Musa, Annabi Musa. Kana so? Abubakar kake so? To ka zama Abubakar insha Allah. Za ka yi wanka kuma za a nuna koya maka yadda za ka yi sallah, yadda akwai azumi a kanka, ga kuma kyauta taimako bayan Allah suka baka, ga kuma littafin karatu. To sannu, Allah ya taimaka ma. Ta yi falan ma.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
To falan ma zahaba an Ibrahim ar-ru'b, lokacin da firgita da tsoro ya tafi daga Ibrahim, waja'atul bushra, kuma bushara wayannan mala'iku ta zo musu jadiluna, kuma da suka ci ake su mutanen qaum Lut, sai fara musu jayayya fi qaum Lut, ya fara musu jayayya game da mutanen Lut, domin yana ƙoƙarin kada a halaka su. Ci gaba. Inna Ibrahima. Inna Ibrahima. To, inna Ibrahima la halimun, la halimun awwahun munib. Lalle fa shi Ibrahim ya kasance halim, wato kasirul ana, yana mai ɗaukan wato wahala da nauyi, shine halim, mai hankali kuma. Awwahun kasirut ta'ahu, ya kina kuma yawan kuka, wa tadarru, yana kankanta kanshi ilallahi. Munib kuma raji' ilai, yana mai koma zuwa ga Allah. Fa talaba shafaqa alaihim, sai ya nemi Allah ya musu sassabci, yana neman Allah ya sauƙaƙa musu. Wa tashaffa, yana neman ya musu shafa'a lahum la'allahum yu'minun, wataƙila za su musulunta. Aw yaliduna mu'minin, ko ku za su haifi mu'minai wayannan mutane, amma an halaka su kuma. Fa qala al mala'ikatu al mursal, me mala'iku suka ce masha?
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
To sai mala'iku suka ce, ya Ibrahim, a'rid an hadha, ka bar wannan, ka kauda kanka daga wannan magana, ba maganan wayannan qaumu Lut, a'rid an hadha jidal, ka bar mu da wannan jayayya. Innahu qad jaa amru rabbika, lalle al'amarin Ubangijinka ya zo, bi halakihim, da halaka su, fala tanfa'a shafa'a, saboda ka wani ceto ba zai amfani ba. Wa innahum atihim azabun ghairu mardud, kuma lalle ne tabbas wata azaba za ta zo musu wadda yake ba mai iya mayar da wannan azaba. Allah ya riga yanke al'amari. To, Allah yanke al'amari, ko Annabi Ibrahim Khalilullah ba zai iya ma mutane ceto ba. Wannan ka shaidi ran tashin kiyama. Akwai wasu Ubangiji baya son su, kuma yanke hukunci. Ya yanke hukuncin ba mai iya tunkarin Ubangiji da wani abu. Wannan mala'iku da suka zo suna girmama wannan, suna mai bushara, da ya shiga wani filin da ba nashi ba, ya Ibrahim, a'rid an hadha. Su sun mai tsawa kuma, kamar wannan magana. Baki ne ba kuma abun ya koma command. Kamar wannan magana. Wayannan mutanen azaba tabbas da ba iya mayar da ita za ta zo musu. Subhanallah. Walamma ja'at.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
To walamma ja'at rusuluna Luta, suka bar shi suka je wurin Annabi Lut. بعد أن تركوا قرية إبراهيم وجاءوا إلى قرية لوط وبينهما أربعة فراسخ. Tsakanin inda Annabi Ibrahim yake zaune da ƙarya inda Lot yake zaune akwai farsakh guda huɗu, wato baridi baridi ɗaya kenan, wato wajen kilomita 12. To lokacin da suka zo mishi, si abihim jawab lima ay hazina bihim bi sababihim. Lot daga ganin su sai hankalin shi ya tashi, sai bakin ciki same shi. Si abihim wa daqa bihim zar'a, haka nan kuma zuciyar shi ta yi kunci, li'annahum hisanul wujuh, yara ne gilman sun zo mishi, ga su masu ban sha'awa, masu kyau, masu siga mai kyau, yara suka shigo mai a gare shi, kuma ya san halin mutanen shi, shi maimakon ya yi farin ciki da su, si abihim wa daqa bihim zar'a, yani sadaran, sai kunci ya samu a cikin zuciyar lanu hisanul wujuh. Fi surati adyaf, sun zo da sura na baki, fa khafa alaihim min qaumihim, saboda kaji tsoro ma wayannan yaran nan, da ganin su yaran nan baki sun zo. Wa qala hadha yawmun asib shadid, kai wannan yini yini ne mai tsanani daga ganin su, domin ya san mutanen shi a halin da suke ciki. Waja'a qawmuhu.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي، أليس منكم رجل رشيد؟
To waja'ahu qaumuhu lamma alimu bihim, lokacin da suka ji labari ga baki fa sun zo, yara samari masu kyau, yahra'un yusra'una, suna masu sauri, mabniun lil maf'ul ay yusra'una fi ittirab, ga su suna zuwa suna wato cikin rashin kwanciyar hankali. Ilaihi wa min qablihi majihim kanu ya'malun sa'i, amma sun kasance kafin zuwan wayannan suna aikata ayyuka munana ayyuka. Wa huwa ityan rijal fi adbarihim, suna zuwa wa maza a dubararsu. Wa sara lahum dhalika adatan hatta la yastahyuna min dhalika almunkar. Abun ya zama musu al'ada har ba sa jin wani kunya cewa namiji na bin namiji, wannan abu munkari. Wato innahum asbahu, wato suka wayi gari. Qala Lut, me Lut ya ce musu? Ya qaumi, ya mutane na, haula banati, da ya ga da hankalinsu ya tashi sun ga baki, ya ce kun ga ga wayancan mata banati, ‘ya'yana mata, fatazawwajuhunna, ku je ku aure su, wa hunna nisa'u qaumihi. Wato yana nufi haula'i banati, wancan ‘ya'yana mata, ba yana nufi ‘ya'yan shi ba, domin ‘ya'yan shi mata uku ne. Yana nufi tunda qaumihi duk annabi mutane mutanen shi ne, matan shi ‘ya'yan kowa ‘ya'yan shi ne, je ku aure su. Wa adafa hunna ila nafsihi, ya jingina su zuwa gare shi, li'anna kullu nabiyyin ko abu ummatihi, kowane annabi uban al'umma shine, min haythu shafaqa wa tarbiya, domin yana tausayin su, yana tarbiyyantar da su kamar yadda uwa yake yi, saboda kowane annabi kamar uba ne al'umma shi. Hunna atharu lakum, sun fi muku tsarki, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi ma yanhaakum anhu, abin da Allah yake hana su. Saboda haka kenan abin nan da suke sun sa abin ne da Allah ya hana, kuma annabin ya hana su. Wala tukhzuni, ya taftahuni, kakku fallasa ne, kakku kunyata ni yau, fi dhaifi, a cikin baki na adiyafi, baki sun zo mun kuma za ku fara neman su, kuna so ku barbara da namiji namiji da namiji, wannan aya abin kunya ne. Alaysa minkum rajulun rashid, shin ba wani mutum mai hankali a cikin ku, ya amuru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, wanda zai umarni da abin da aka sani kuma ya hana da munkari? Wa su'al tawbih, cewa alaysa minkum rajulun shadid ya rashid.
Wannan taubih yana zargin su ne, shin ya kasance akwai mutum mai hankali a cikin kuma wanda zai hana ku wannan barna? To kun san me irin wannan jaraba, kuma kullun ya fi son sabo. To sun ga baki, hankalin su yuhra'una ilai, hankalin su ya tashi, sun ga baki. Shi kuma ya ga abun bakin ciki tunda za a kunyata shi, an aika ka zuwa mutane fasikai wanda ke Allah ya cuci, ya jarabe su da wannan musiba. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana bi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: man ata kahinan, duk wanda ya zo wa boka, fa saddaqahu bima yaqul, kuma ya yarda da abin da bokan nan ya ce, aw ata imra'atan, ko ya zo ma mace ha'idan, mai mace mai haila, ya zo ma mace mai haila, aw ata imra'atan, ko ya zo ma mace fi dubriha, a dubarta, faqad bari'a mimma anzala Allahu ala Muhammad. Lalle ya barranta daga abin da Allah ya sauka akan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato ba ma namiji ba, ko mace ba ma mace ba, ko matan mutum bai halatta ya zo mata dubura, domin baka zuwa sai da Allah ya ce maka kai. Shi yasa Allah ya gaya muna suratul Baqara: fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. In sun yi tsarki daga haila, ku zo musu daga inda Allah ya umurce ku cewa ku bi su. Mutum bai zuwa ma mace sai da Allah ya ce. Shi yasa ya ce mana: nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Matan ku gonakin ku ne, ku zo gonakin ku inda kuke so. Gona zaka je wa inda ake shuka ɗa, shine a farjin mace. Ba a shuka ɗa a duburan mace. Ƙazurat wurin datti ne, wurin ɗaukan cuta ne. Cikin cutar da ake ɗauka daga dubura, hepatitis A, ciwon hanta, E. coli, HIV, ciwon sida, gonorrhea, syphilis, chlamydia, herpes, hemorrhoid, har ma bawasir. Duk matar da ake zuwa mata ta dubura za ta iya fito da abun nan, me yake da suna, piles, me kuke kiran piles? Basir. Haka namiji da ake fito mai basir, colon perforation. Kuma akwai abin da aka samu, likitoci ke faɗan wani abu wanda ake bi a dubura, wanda babban ɗan hajjin na ana iya huda ta, ta fashe, ta fashe wa mutum, sai an je asibiti a ɗinke, kuma a dinga yoyon kashi. Saboda ka bi halatta mutum ko matar shi ce, domin zai cutar da ita. Duk wanda kuma ya yadda aka mishi har ya zama yana yoyon kashi, kun san bai da alwala ko? To wannan ba za a ce salisul ga'id ba, domin shi sabbaba ba sallah, ga cuta, ga cutarwa. Sannan kuma ciwo ne wanda Allah ya jarabe shi da wannan, sai ya koma wurin Allah bit tadarru wal istighfar da da'a da roƙon Allah, Allah zai warkar da shi. Allah zai warkar da shi. Kuma yanzu a duniya an ce abu yana karuwa, har an fara ganin kansa ta manyan 'ya'yan hanji ta fara karuwa a duniya. Ma'ana mutane sun fara aikin mutanen ƙaumu Lut, maza da mata, an ce karuwa yake a duniya yanzu. Wala Allah cikin sababin da muke samun musibobi, amalu qaumi Lut, sai karuwa yake a duniya, maza da mata. Ga cututtuka da ke tattare da shi. Saboda haka yau in an aurar da yarinya, Sai an gaya mata, kada ku ji kunya ku gaya mata. Domin shi abun musiba ce, ba shakalin mutum ba ne, ba shakali ba ne. Bala'i ne Allah ke saukarwa a mutane, yana jaraba su da shi. Amma duk wanda ya tadarru'i wurin Allah yana iya bare shi. To dole sai an koya ma yarinya cewa in an ɗaura miki aure, Allah bai halatta ma mijinki dubararki ba, baya cika abin da aka halatta. Abin da aka halatta farji ba nashi ba ne. Kada ta yadda har gara auren ya ɓaci, a rabu da shi, ki samu miji salim mai hankali, domin wancan yana da mahaukaci ne. Ki rabu da shi. Wanda kuma aka jarabe su ya bari, ba a zuwa mace a duburarta. Domin Allah ba Allah ce sun Allah alladhi atqana kulli shay. Allah in ya halitta abu yana yin shi, yana inganta shi. To da Allah ya yi wurin bayan gida, wurin kashi, yan hanjin ya yi shi yadda zai iya kumbura. Ba wai kowace rana sai ka je ka yi bayan gida ba. Me yasa? Domin hanjin da ke fita ta dubura an yi shi yana iya kumbura ya zama a yan jikka da zai tara bayan gida, ya zama sto yana bayan gida. Ba kullum kawai mutum da ya zo wurin ba sai ce zai yi bayan gida. An yi shi yan jikka ce, jikka ce mai laushi. Nakan ba mutane misali ne, taya. Akwai taya mai tube, akwai taya da tube ɗin nan, kun gane tube? Tube. To kaman hanjin da ke wurin dubura ne, kaman tube ne, ba kaman taya ba ne. Amma farjin mace kaman taya ne. In kun duba bayan taya yadda yake da kaushi ko, to haka Allah ya farjin mace. Taya, kaman taya. Saboda haka ba yadda za ka namiji, in dai mace ce mai lafiya, ba yadda za ka ji mata ciwo, sai dai ka gaji ka tafi. Amma dubura fa za ka lalata tube, kamar mota ce, a yi mota a ce tube da tube za ta yi yawo, zai yi? To haka wanda ya je wa mace da dubura. Saboda kan kana son mataka, kana son ka yi wa ɗanka, kana son ka yi wa mahaifiyarka, ku bar wannan al'ada a batta. Musulunci bai yadda da ita ba. Itiyanil mar'a fi dubriha. Allah ya shirya da mu. Eh? Shi ma duka abu ne wanda ya saba ma fitra. Domin akwai herpes labialis, cuta da ake ɗauka, gonorrhea da ake ɗauka, chlamydia, duk cutar da ake ɗauka a farji. To in mace na amfani da bakinta za ta ɗauke shi a maƙogwaronta. Shi ma abin da suka ce likitoci, an lura yanzu duniya kansa da yake faruwa na maƙogwaro yana ƙaruwa. Ba wani abu ba ne, abin da mutanen da ba sa yi, mutane yanzu suna gani. Domin me? Ana yaɗa wa mutane, ana ƙawatar da wa mutane sharri. Saboda haka sai yaɗuwa yake yi. Saboda haka kansa na cikin maƙogwaro ita ma ƙaruwa take yi, shi ma bai halatta. Domin yana cikin khaba'ith. Duk cuta. Kun ga in Allah aka fitar da mani, to cikin farjin mace acid ne, acid. Shi kuma zai zo da ruwan mani alkaline. Alkaline ɗin don ya kare ‘ya'yan haiwan manawi, don ya kare sperm ɗin, kada acid ɗin wajana ya narkar da shi. To me yasa wajana take da acid? Ita kuma don ta hana bacteria shigowa, domin wuri ne buɗe. Saboda haka sai Allah ya shi da acid domin ya hana bacteria ta fito. To kai wurin, domin duk wanda ya saka farjin shi, zakarin shi a cikin mace, a cikin azzakarin shi nan zai shiga cikin farjinta da bacteria iri-iri. To amma Allah ya yi shiryan da wannan bacteria ɗin ga maganinta, acid. To in ki saka a baki fa, ina acid ɗin da zai kare ta? Saboda haka matsala.
Sai a fara samun cututtuka na makogwaro, cututtuka na harshe, cututtuka ne ga sunan ba iyaka. Shin me yasa ake jima'i ne? Wabtagu ma kataballahu lakum ibtigha'il walad. Ana jima'i neman zuriya, ana jima'i ko na biyan sha'awa. To ga kuma yadda Allah ya yi shi, ya kera shi, ya inganta shi, ka ce a'a, ba na so, sai abin da ba a yi shi don wannan ba shi nake so. Kun ga kenan akwai matsala, hauka ko? Hauka ce. Saboda haka maimakon turawa su zo suna cewa a bari, a bari, babban asibiti yayi a kai su, duk wanda musiba ta same shi mu tura shi asibiti a mai magani. Namiji aure namiji, domin ƙarshen zamani za a zo a ce yastagni rijal bil rijal wa nisa bin nisa. Amma hanya tsaftatacciya shine inda Allah ya umarni, ta hanyar kawai za a bi. Mutum in yana tsoron Ubangiji, yana tsoron hisabi, to inda Allah ya ce a yi zai wadatar da kai, kai har baka iya sai ka gaji. To yaushe baka iya abin da aka ce ka yi ba, kai kuma ka ce wani abu wanda ba a sa ka ba kuma za ka yi, to dole ka samu matsala duniya da lahira. Allah shirya da mu. Allah tsare mu daga wannan aiki, mummunan aiki da yake yaɗuwa a cikin al'umma yanzu. To shikenan ko? To qalu ko? Ina gani da tsaya nan sai gobe insha Allah. Allah tsare mu gaba ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Daga lilaaɗo o wi'i neɗɗo nyaamaay nyamdu ɓurndu hayru, daga waɗi bano nyaama ko jungo muɗum huɓi. Dawda alayhi salam, annabiijo Allah, imo ɗon nyaama daga kuuje jungo makko. Tunda har annabiijo no yahi huwa e sembe muɗum, o heɓa ko o nyaami, enen Fulɓe ko ndenɗen? Sai wanjen nangen neɗɗo, kaɓɓen mo to ladde hay to e yaari ceede. Nangen debbo, kaɓɓen mo to ladde, raa naange, raa ndiyam, raa ko ɗume, sai to en rokki en ceede. Miɗon nodda en kune Allah. On nana ko modibbo wi'ata, ɓiɓɓe Adama ɓe nanguɗon, kaɓɓuɗon ɓe nder ladde, to ngaɗanon Allah njoofon ɓe. Enen ma ɓe en nangani en haɓɓi ɓe nder gari, ko bo en yaari ɓe kiita, to on joofi wonɓe jungo mooɗon, en yoofonoya en ɓe meeɗen. To bo on jogake ɓe, to en joganto en ɓe meeɗen. Modibbo e ɗon toro on joofoyon ɓiɓɓe wonɓe to mooɗon, rewɓe ko worɓe, Fulɓe ko naa Fulɓe, joofoyon ɓe ɓe ngarta gure maɓɓe. On ngi'i lewru ndu rahama, lewru suumaye. Ko moye ɗo wuro muɗum, ko moye ɗaɓɓita mbarjaari, ko moye ɗaɓɓita aljanna. Amma onon on nangi ɓiɓɓe Fulɓe, on ndeeni ɓe nder ladde. On nangi ɓiɓɓe Hausa, on ndeeni ɓe nder ladde. Sai to e yarani on ceede. Ko ceede ɗen ngaɗanta on? To e rokki on ceede ɗen, ɗe nde'ay, kuma yonki mon no re'ay. Nyande goo na in onon.
Nyande in hocci neɗɗo in yaari um nder yenaande in maɓɓi um, wala ko ɗume yi'ata, ko moye daga kan sai haali muɗum. Sai kuma mala'iku'en waray ɓe ƴamma dow kuuje maɗa ɗe kuuɗa suudu duniya. Mi ɗon nodda on Fulɓe, kulon Allah, tokkon Allah, tokkon lilaaɗo Allah. Nyamke haram wooɗa. Gi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam e ɗon wi'a, "Kullu lahamin nabata bil harami fannaru awla bihi." Ko moye nyaami ko Allah harmini, o fayi o waɗi ɓandu. Ɓandu makko fayi, ɓandu makko wooɗi laaɓi, to nyande jaango hiite wulata ndun ɗon ɓandu. Allah laamiiɗo e ɗon wi'a, "Ya ayyuhar rusulu, ya onon lilaaɓe, kulu min ɗayyibatin, nyaame ko Allah halattani on. Wa amalu salihan, kuwe kuuje boɗɗe. Inni bima ta'maluna alim, emi ɗon andi ko kuwoton." Allah laamiiɗo wi, "Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara." Ko moye hoyi kuuje bano gabbel muuri nyande jaango sey to yi'i. Ko moye hoyi kuuje bano gabbel muuri ɗe hayru nyande jaango sey to yi'i. Wa qala, o wi, "Ya ayyuhallazina amanu, ya onon nuɗɗinɓe, kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, nyaame dow ko Allah riskini on." Summa zakara rajulan, sey o holli en goɗɗo neɗɗo. O hokki en habaru goɗɗo suka ko goɗɗo neɗɗo ko goɗɗo debbo ko ma en moye. Yuɗilu safara, o iwoyi to woɗɗi. Ash'asa aghbara, hoore makko heewi sollaare. Yamuddu yadayhi, o liwake juuɗe makko, ila sama'i, yaago dow. Way imo ɗon toro ceniiɗo. Imo wi'a, "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya ceniiɗo, rokkam, ya ceniiɗo, reenam." No in watta ceniiɗo reenuma, a ɗon nyaama ko Allah harmini? No in watta ceniiɗo reenuma? No in watta ceniiɗo rokkuma? No in watta ceniiɗo yiɗuma, a ɗon nyaama ko Allah laamiiɗo harmini? Wa mat'amuhu haramun, ko o nyaamata in ko Allah harmini. Wa mashrabuhu haramun, ko o yarata, ndiyam ma ɗam o yarata, ko Allah harmini, ɗam Allah harmini o yarata. Wa malbasuhu haramun, limce ɗe o watta e ɓandu makko, in ɗe Allah harmini. Wa ghuziya bil harami, tun o keccel, imo bamba to ɓaawo inna makko, ko Allah harmini o nyaamata. Inna makko heɓoyi, nyaako makko heɓoyi ko Allah harmini, rokki inna makko, o nyaami, o musini kosam ɗam Allah harmini. Fa anna yustajabu li zalika, no in watta Allah laamiiɗo jaɓanma do'a maaɗa? Allah laamiiɗo jaɓattama do'a maaɗa. Ginno on Fulɓe, Dr. Ahmed Gumi ɗon nodda on e hawton e Allah, njoofon ɓiɓɓe Adama wonɓe juuɗe mooɗon. To on njoofiiɓe, on kuli Allah, o wi, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu." Ko moye huli Allah, reeni Allah, tokki lilaaɗo, Allah no riskinay on. Allah no riskinay on. To on kammaaki, Allah riskinanta on. Ginno on njoofon ɓiɓɓe Adama, ɓe ngarta gure maɓɓe. Na giɗɗo in nanga on, in henda on e ɓiɓɓe muɗum, in henda on e yeyyaɓe muɗum, in henda on e wuro muɗum, in yara on to ladde, in haɓɓa on bano ngaari, bano ngaari ndi in sorata. Onon on andi ko kuutoton na in kuuje boɗɗe. Na min giɗa on, wallahi miɗo yiɗi Pullo. Pullo rimiyam, inna an no Pullo, baaba an no Pullo, min ma Pullo. Ginno on mi yiɗa ko memi Pullo. Mi yiɗa ko memi Pullo. To en yii goɗɗo laaɓɗo, en wi'a kama Pullo. To en yii mo laasa laaɓka, en wi'a kama Pullo. To en yii cemtoowo, en wi'a kama Pullo. Kuma ko moye Hausaajo e ɗon yiɗi te'a Pullo. En moye ɓuri Pullo to na Larabankeejo? Ginno on kulon Allah, ɗalon kuuje ɗe kuwoton, e on ɗon cemtina en, e on ɗon cemtina Fulfulde, on cemtini Fulfulde. To en huɗi on, ko emin giɗi min keedana on no min ngatta. Emin giɗi min keedana on, in huɗa on, emin jika, minon ma in huɗi min. To in huɗi on, in huɗi min. To in wari on, in wari min.
To in haɓɓi on, in haɓɓi min. To in riiwi on, in riiwi min. Gino e min toro on gin Allah, gin yidde lilaaɗo Allah, ngoron ɗe kuuje ɗe ngatton Allah yiɗaa ɗe, lilaaɗo Allah yiɗaa ɗe, julɓe yiɗaa ɗe. Kuma moodibbo meeɗen Dr. Ahmed Gumi, imo ɗon yiɗi on, imo ɗo on, o yiɗaa ko memi on, to on cemtin mo, in so'oyi in jala mo. Ɗo dartomi sey to Allah laamiiɗo yaari en jaango. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum assalam wa rahmatullahi.
To, wannan ga wata baiwar Allah ta ba da 1000, ta ce a sa ta a cikin addu'a, mahaifiyanta da mahaifinta. To Allah ya gafarta musu gaba ɗaya.
Amin.
To Allah ya gafarta mata, ya masa rahama.
Sallu ala nabi.
صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا.
آمين.
اللهم إنا نسألك الخير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم.
آمين.
ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل.
آمين.
ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل.
آمين.
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
Allah gafarta mana dukkan waɗanda suka gabata na musulmai, wanda kuma suke cikin musiba Allah ya yaye musu. Wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa, Allah Ubangiji ka taimaka mana ka yaye mana. Allah, wannan zama da muka yi, Allah sa ya zan sanadin shigar mu aljanna baki ɗaya.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب.